Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hamma Ahmad ya ɗaura da faɗin kin tabbatar cewa kuma babu wani abin da kike mishi? Na gyaɗa masa kaina ya ci gaba da shi kenan. Ki zauna a nan ki kwana zuwa gobe sai mu je can gidan mu same shi. Kafin nan Abubakar ma ya iso. Ina fatan dai babu wata matsalar ko? Ni kuwa nake da tarin matsaloli ma ba matsala ba. Na furta a cikin raina a zahiri kuwa cewa ne babu wata matsala. Da haka suka sallame ni ko da dare ya tsala na kasa rintsawa. Ban yi tunanin za a kai har wannan lokacin bai neme ni a waya ba. Sai ga shi abin yana neman zarce tunanina. Na kasa yin hawayen illa suyar da zuciyata take mini furucin Baffa na cewar ko yankan naman jikina Abdulhamid yake yi, kar na kuskura na zo gida da sunan yaji ko kawo ƙara. Sai yawo suke mini a cikin kwanyata. Yanda na ga rana haka na ga dare, idanuna ƙas tamkar na soyayyen kifi. Na kasa rintsawa. A kan sallaya Adda Abida ta zo ta iske ni bayan na idar da sallar asuba. Na gaishe ta cikin harshen Fulatanci ta amsa mini cike da kulawa kana ta furta. Baki bacci ba daren jiya ko? Na sunkuyar da kaina na kasa yi ne. Sai da ta jim kafin ta ce ya kamata zuwa yanzu ki nema wa kanki mafita akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Na yarda kina son Abdulhamid amma fa wani lokacin ki dinga nema wa kanki ‘yanci. Ƙiyayyar uwar miji da dangin shi wallahi ba ƙaramin bala'i yake haifarwa ba. Ko da kuwa kin yi dacen samun miji mai ƙaunar ki. Ban ce da ita komai ba illa lanƙwashe ƙafafuna da na waje guda ina sauraron zancen da ta ɗaura da shi. Idan kika koma ɗakin ki ki yi duk wani mai yiwuwa wajen fito da makircin 'yan uwansa a fili, ya gani kuma ya shaida. Adda, ni ba su ba ne a gabana, tunda na tabbatar da cewar mijina yana sona, ai shi kenan. Riƙe haɓa ta yi cike da mamaki. Haka da yawan mata suke ɗauka amma in har baka yi dacen dangin miji ba, to wallahi ba kya taɓa jin daɗin zaman aure. Ko haihuwa kika yi ƙiyayyar nan sai ta shafi 'ya'yanki. A bayyane na sauke wata shirgegiyar ajiyar zuciya mai nauyin gaske kana na samu damar faɗin. Gani nake yi kamar bijirewa zaɓin su Baffa a gare ni shine musabbabin faruwar waɗannan abubuwa. Da sauri ta kai hannunta ta toshe mini baki tana cewa da ni, kar ki ce haka domin wani baya taɓa auren matar wani, kuma ai matar mutum kabarin shi. Haka ta yi ta lallashi na gami da kwantar mini da hankali da daɗaɗɗen kalamai masu taushi. Sai da muka yi karin kumallo sannan Adda Abida ta ce na fito, ga Hamma Abubakar ya iso. Duk su ukun suna zaune a bisa tabarma na iske su na gaishe da su suka amsa mana a tare. Me yake faruwa tsakaninki da mijinki? Hamma Abubakar ya jefe mana tambayar muryarsa a kausashe. Ban yi goron baki ba na feɗe masa biri har wutsiyarsa. Ya jinjina kansa, kira wayarsa yanzu. Na danna wa lambarsa kira amma baya tafiya har yanzu. Ɗauko kayanki ki fito ki tafi. Ki jira shi ya dawo ko bangon duniya ya je shi ya dawo. Ya sanar da ke dalilin cewa ki zo gida da ya yi. Idan kuma sakin ki yayi sai ya sanar. Furucin Hamma Abubakar kenan cikin ƙololuwar ɓacin ran da ya bayyana ɓaro-ɓaro a cikin muryarsa. Hamma Ahmad ne ya amshe zancen da faɗin ya dai kamata mu jira zuwansa tukunna. Mu ji ta bakin shi kafin ta koma. Ba za ta zauna ba ko ka manta furucin da Baffa ya yi ne akan aurensu. Ta koma idan har sakin ta yayi ya bata takardarta. A wannan sa'in sai ta dawo. Wasu hawayen da nake jin saukarsu a bisa fata ta tamkar tafasasshen ruwan dalma suka shiga wanke mana fuska. Na gaza cewa uffam saboda yadda haƙorana suka datse harshena. Na tashi na shiga ɗaki na ɗauko akwatina na wa Adda Abida sallama muka tafi. Tare da Hamma Ahmad da Hamma Abubakar muka je gidan gabana yana tsananta bugu. Na yi sallama a ƙofar falon Amma aka amsa tare da ba da izinin shigowa. Ni na fara shiga duk suka zubo mini idanu kamar sun ga wani baƙuwar halitta. Na rusuna na gaishe da Amma bata amsa mini ba illa kallon mamakin da ta ci gaba da bina da shi. Har zuwa lokacin da na ce tare nake da yayuna suna son magana da ke. Suna ina? Ta faɗa a gadarance, na yi ƙasa da idona kafin na ce suna waje.
Da ido ta yi mana alama a kan su shigo, na fito na yi musu iso. Ta sallami kowa daga mu sai ita. Hamma Abubakar ya muskuta tare da cewa Hajiya, mun zo ne mu ji dalilin tura ta gida da Abdulhamid ya yi. Kuma mun neme shi a waya ba ma samun sa, shi ya sa muka ɗauko ta muka dawo da ita. Gabana ya tsananta bugu saboda banza da Amma ta yi mishi. Na san Hamma Abubakar da zafin zuciya da saurin fusata. Muka haɗa ido da shi ne saurin janye nawa, sai can ta ce ni ma bai sanar da ni dalilinsa na yin hakan ba. Amma za ku iya jiran dawowar shi sai ku tattauna da shi. A wannan karon Hamma Ahmad ne ya yi magana, za mu je mu dawo domin dole mu zauna da shi, ita dai yanzu za ta koma ɗakinta. Kafaɗarta ta ɗage musu alamar duk yadda suka yi daidai ne. Sallama suka yi mata domin ko kaɗan ta ƙi ba su fuskar tattauna wani zance da ita game da lamarin. Balle har a samu hanyar da za a ɗinke ɓarakar. Sai da muka fita Hamma Adnan ya sauke numfashi kafin ya ce anya ba za mu tafi da yarinyar nan ba kuwa? Mu jira har sai ya zo don mu gudun ruwansa. Haka ne, amma dole ce za ta samu mu bar ta a nan domin idan har wannan labarin ya iske kunnuwan Baffa to duk ranmu sai ya ɓaci. Ki yi haƙuri ki shiga ki zauna, insha Allahu za mu yi magana da shi, kin ji? Jikina a mace na ɗaga masa kaina ina jin wasu hawaye suna ciko mini ƙoramar idanuna. Nasiha suka ɗan yi mini kafin suka tafi tare da mini gargaɗin duk abin da ya ƙara faruwa nan gaba kafin na bar gidan na sanar da su a waya tukunna. Haka suka tafi suka bar ni raina cike da zulumi. Na ja sankararrun ƙafafuna na koma sashina, yana nan kamar yadda na bar shi. Wanka na fara yi na gyara ɗakina tare da mayar da kayan da na zuba a cikin akwatin. Na zauna na sabka tagumi cike da rashin sanin matsayin aurena a halin yanzu. Firgigit na dawo cikin hayyacina saboda rurin da wayata ta soma yi. Da azama na ɗauko ta, ganin sunan Asiya ya bayyana cikin sikirin ɗin wayar. Ya sa ni furzar da iska daga bakina domin na yi zaton Abdulhamid ne. A hankali ne sallama ta amsa mani muka gaisa, kana ta ce ya ke ma na ji muryarki wani kala. Yanzu mijinki ma ya bar gidan nan shi ma kamar mara lafiya. Mijina Abdulhamid kenan fa. Na faɗa da wani irin sauri har ina neman zamewa daga kan kujerar da nake zaune. Eh shi fa. Yanzu suka fita da Auwal ya zo ya ce yana buƙata na nema miki 'yar aiki wacce za ta taya ki aikace-aikace. Na taune leɓena da ƙarfi tamkar ba naman jikina ba, sai da na fusgo numfashina da ƙarfi. Na samu lasisin faɗin to fa sai ki samo mana mai nutsuwa. Sai da ta dara sosai ta ce irin wannan kashedin dai shi ma ya yi ta yi min, insha Allahu zan nema miki ko a cikin yaran maƙota da suke shigo min. Idan an samu zan sanar da ke. To godiya muke. Mun haɗa ki da aiki. Ina mai sunan mu fa? Yana can wajen su Umma. Saƙon gaisuwa ta na bayar gare shi sosai kafin muka yi sallama na manne wayar a ƙirjina. Na so na tambaye ta ƙarin haske game da yanayin da yake ciki sai na ga gudun kar ta zargi wani abu. Wuni na ina saƙa da warwara cikin raina na kasa assasa komai. Har aka yi sallar magriba ina ta tsumayen kiran su Hamma Abubakar amma su ma shiru. Kamar an shuka dusa. Kunya ne kuma ta hana ni na kira su na tambaye su yaya ake ciki. Ina zaune kan sallaya bayan na gama idar da sallar isha'i na ji ƙarar shigowar motarsa. Kamar zan kife a kan hancina na tashi na tsaya ta jikin taga ina leƙensa. Ya yi fakin ɗin motar ya fito sannan ya zagayo ta kujerar mai zaman banza ya ɗauko jakarsa. Na ƙara ware idona a kansa domin kamar tun kayan jiya da ya fita da shi har yanzu shi ne a jikin shi. Har sai da ya ɓace wa ganina ya shige sashen Amma sannan na bar wajen na koma na zauna. Ban yi tsammanin shigowarsa nan kusa ba, don haka ne zama na a ɗaki raina duk a jagule. Kamar an ce ɗaga kanki. Ina ɗagawa idanuna suka sauka a kan fuskar shi. Idanun shi ƙur a kaina ya naɗe dukkan hannayensa a ƙirjinsa. Na gyara zamana domin ko kaɗan ban ji ƙarar buɗe ƙofar ba balle motsin shigowarsa. Duk takun da zai yi yana ƙara matso ni sai bugun zuciyata ya tsananta fiye da ƙima da tunani. Ya yi wani tsuguno mai ban sha'awa a kan ƙafarsa a gabana yana ƙawata fuskarsa da annurin da ya sanya mamaki bayyana a bisa razananniyar fuskata. Afwan, tafiya ce ta kama ni ta gaggawa a wajen aiki, kuma inda muka je babu network, ba zan iya kira ko amsa kira ba. Tafiya kuma? Na furta kalmar a rarrabe tamkar mai koyon magana. Ya ɗaga mini kansa kawai. Ƙwarai kuwa akwai wasu NGOs da suka ɗauki nauyin ginawa.
Waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ritsa da su a cikin Borno sun kawo aikin ofishinmu. Shi ne aka wakilta ni na je na ga wajen. Motata ta samu matsala, sai da Auwal ya ɗauko ni aka gyara sannan na dawo. Na ji wani sanyin daɗi ya ziyarci sashen ruhina, na saki ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Ina jin raina sakayau. A raunane na ce, na ga saƙon da ka turo mini, hankalina gaba ɗaya ya tashi. Na kira wayarka kuma baya tafiya, har su Hamma ma sun jarraba amma baya shiga. Da mamaki na sai na ga ya waro idanunsa waje alamar mamakin zance na yake yi. Ya ce, wane irin saƙo? Na galla mishi harara ina ƙarawa da watsa masa kallon uku saura kwata. Na ɗauki wayata da ke kusa da ni na shiga wajen saƙon na haska masa a idon shi. Ya karɓa ya karanta, bai ce komai ba sai da ya zame daga tsugunnen da ya zauna dirshan. Ya ɗago idanunsa da suka sauya launi ya zube su a fuskata. Yawan rantsuwa bai kasance daga cikin halayyata ba, amma na rantse miki da sarkin da ba shi da abokin tarayya. Ba ni da masaniya game da wannan saƙon. Ban tura kowane irin saƙo da wayata ba, hasali ma a mota na bar wayata, da wayar wajen aiki nake amfani har na je na dawo. Na ɗaga masa hannuna alamar ya dakata mana haka nan. Lambar ka ce fa aka turo saƙon da shi, kuma ka ce ba ka da masaniya akan saƙon? Wallahi ban san yaushe aka turo ba, ban kuma san waye ya turo ba, ki yarda da ni. Na kasa cewa komai don ya gama ɗaure ni da jijiyar jikina, sai da na karɓi wayata. Na miƙe tsaye idanuna tab da hawaye na ce, ka kira Hamma Abubakar, da shi za ku yi magana. Ina dasa aya na shige ɗakina fu na ja ƙofar na rufe. Na jingina a jikin ƙofar ina sauraron bugun da zuciyata take yi tamkar zai ɓallo allon ƙirjina ya fito waje ya daka rawar disko. Na daɗe a haka kafin na fara sulalewa zuwa ƙasa daidai lokacin da wayata ta soma ruri. Ba tare da na duba mai kira ba na ɗaga tare da kara wayar a kunnena. Aishatu, kina ji na? Na ji muryar Hamma Abubakar daga ɗayan ɓangaren sun yi dirar mikiya a kunnuwana. Ina ji, Hamma. Yanzu mun yi magana da mijinki, abin mamaki ya yi min rantsuwa da abin da zai kashe shi cewar ba shi ya turo wannan saƙon ba kuma bai san wanda ya turo ba. Hawayen idanuna suka zubo, na share su kafin na furta, haka ni ma yanzu yake shaida mini. Amma zuciyata ba ta nutsu da hakan ba. Ya yi shiru kamar mai nazarin wani abu kafin ya ce, kar ki damu, tunda ya ce bai aikata ba shi kenan. A bar shi a hakan. Ki yi haƙuri ki manta komai, ki nuna mana ke ma daga ɓangaren ki komai ya wuce, sannan Aishatu ki dage da addu'a, tabbas akwai wata ɓoyayyen manufa na Ubangiji a cikin aurenki da Abdulhamid. Jikina babu kuzari gaba ɗaya na amsa da insha Allah Hamma, na gode. Allah ya bar zumunci. Amin amin. Da haka muka yi sallama yana ta nanata mini kalmar na dage da kai kukana ga Allah. Na zame wayar daga kunne na zuciyata cike da mamakin wannan abin al'ajabin da ya fi mini kama da almara. Na yi iya ƙoƙarin danne komai tare da mance komai ta hanyar nuna masa cewar komai ya wuce. Sai dai cikin raina na ƙudurci sai na gano abin da yake wakana a cikin ƙasa. Ba zan taɓa samun nutsuwa ba kuma ba zan taɓa fita daga zulumi ba. Sai na gano wanda ya turo mini wannan saƙo da layin Abdulhamid. Kwanaki biyu tsakani Asiya ta kira ni ta ce an sami 'yar aiki za ta taho mini da ita. Na ganta idan ta yi min. Bayan sallar zuhur kuwa sai ga ta. Ta kira ni ina ɗagawa ta sanar da ni cewar ga ta a bakin gate. Na yafa mayafina na fito na shigo da ita. Sannu da zuwa, kin ɗebo rana, na faɗa ina miƙa mata kofin da na tsiyaya mata ruwan sanyi. Ta karɓa tana faɗin, wallahi akwai rana kam. Ta kai kofin bakinta ta sha kusan rabin ruwan sannan ta ajiye. Ga ta nan, na cika alƙawari na kawo miki ita har gida. Sai a lokacin na bi matashiyar yarinyar da ke zaune kusa da ita tana riƙe da Jiniyo, masha Allah. Ai kuwa muna godiya, in ce dai kin san ta, kin kuma san iyayenta. Dan kin san yanzu duniya ta lalace. Sai da ta murmusa ta furta, ai sai da na yi bincike sosai, 'yar maƙwabtarmu ce, ba ta da matsala, idan kin zauna da ita za ki bani labari. Na jinjina kaina ina tsayar da idona a kan yarinyar. Sannu baiwar Allah, yaya sunanki? Amira. Zancen da Asiya ta ɗora da shi ya katse mana hanzari. Ta ce ba kwana za ta yi ba ma ai, zuwa da komawa ne. A bakinta na ji hakan domin babu ba mu tattauna da shi akan hakan ba. Na miƙa wa Jiniyo hannu ya maƙe kafaɗa alamar ba zai zo ba.
Wasu tambayoyi na wa Amira ta amsa mana su tsaf, na lura yarinya tana da nutsuwa sosai da kuma hankali. Na tashi na ɗora girki, farar shinkafa ne da miya na zubo mana muna ci. Ansar suka shigo, kallo ɗaya ne musu na mayar da hankali na ga abincin da ke gabana domin ko ba su furta ba na san abin da yake tafe da su. Umarnin Amma suka zo aiwatarwa. Na duba Abdulhamid yana nan ko ya fita. Ba su ce da ni uffam ba, haka nan ban ga suna da niyyar gaisar da Asiya ba, sai faman zazzare idanu suke yi. Tamkar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Waɗannan fa Aisha, wani abin suke nema ne? Na kora ruwa sannan na amsa mata da faɗin ‘ya'yan yayarsa ce. Shi ne kika bar su suna faɗo miki falo haka? Yo ai ko ɗakin uwarka ne za ka shiga za ka yi alamar a san da shigowarka, balle kuma nan. Kuma ba su iya gaisuwa ba sai zazzare idanu. Na yi ƙasa da kaina tare da cewa kin san kowa da irin yanayin ƙuruciyarsa. Da sauri ta katse ni, wani irin ƙuruciya, rashin kwaɓa dai da tsawatarwa. Na ɗago ina kallon ta, kin ga, don Allah Asiya ki rufa mana asiri mu bar maganan nan haka. Yanzun nan sai su ɗiba su kai wa Amma. Wannan zancen abu ya zama babba. Cak ta ajiye cokalin da ke hannunta, fuskar ta ɗauke da maɗaukakiyar mamaki ta ce waɗannan ɗin to kin yarda kawai koya musu hakan aka yi babu wani ƙuruciya? Wallahi fuska suka samu, shi yasa suka miƙe ƙafafu har da samun damar yin sanya. Tun wuri ki taka musu birki. Me ya hakan? Na sauke tagwayen ajiyar zuciya ina gyara zamana kafin na ce ba za ki gane ba ne. Amma barin su na ɗin shi ne kawai mafita a gare ni. A bayyane ta zartar da tsaki mai dogon zango tana cewa tun ice yana ɗanye ake lanƙwasa shi, idan ya bushe sai dai a karya shi. Ai yanda kika ɗaura su akan hakan su ma a haka za su ɗaure. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.